بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Yau ranar Litinin, ranar Talata, watan Safar yana da kwana 26 ko 1447 Hijiriya, kuma yau 20 19 kai, afuwan, wancan zai zama 25 ko ala hasab abin da yake a rubuce, zai zama yau 19 ga watan 8 2025 miladiya, a wannan masallaci namu na Ihya'us Sunna da ke unguwar Gwammaja, ɗan majalisu, layin da ke kallon asibitin kashi na Dala, Najeriya, a birnin Kano, arewacin Najeriya. A cikin karatunmu na littafin Al-Muwatta ta Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, wanda izuwa war haka muna Kitabul Qur'an, shine littafi na 15 a cikin littafai 61 na littafin Al-Muwatta, wanda ya fara daga wuqutus sala ya kare da kitabu asma'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a wannan babi, a wannan Kitabul Qur'an, muna babi na 7, babu ma ja'a fi babi na 8 kai, babu ma ja'a fi du'a. Mun karance babin tare da tarjama gaba ɗaya, sai kuma muka zo muka bi muke tattauna wasu matsaloli muhimmai na ilimi da suke tattare da babu. To idan ba a manta ba, muna matsalolin da ke cikin hadisi na biyu, Allahumma faliqal isbahi. Sai mala ya karanta mu karasa matsaloli.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام عبيد الله بن يحيى رحمه الله: وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو فيقول: اللهم خالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، اقض عني الدين وأغنني من الفقر وأمتعني بسمعي وبصري وقوتي في سبيلك.
To qala rahimahullahu ta'ala: وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو فيقول: اللهم فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا. مالك يجي cewa Yahya ibn Sa'id al-Qattan alaihi rahmatullah yana cewa ya samu a cikin ilimai da ya samu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a matsayin addu'a: Allahumma faliqal hab, ya Ubangiji, ko faliqal isbahi, ya Ubangijin da ya keto wayewar gari, ya tsaga dare ya fito da wayewar gari daga ciki. Gari da dare ne, sai kuma a riski wayewar gari. Sai waja'ilan laili sakana, ya Ubangijin da ya sanya dare kuma ya zama sakanan, wato lokaci na nutsuwa, wanda a nan ne ake samun jin daɗi da kuma nutsuwa da kuma walwala. Washamsi wal qamari husbana, wannan shine dabtin da yafi zama sahihi, wai waja'il shamsi wal qamari husbana. A wasu nusakh din kuma, kamar nuskar da aka dora sharhin Zarqani akai, washamsa wal qamara, ay ja'ala shamsa wa ja'ala al qamara husbanan, suka zama suna taimakawa wajen lissafi. To ya Ubangijin da yake wannan ce sai basa, iqdi anni ad-dayna wa aghnini min al-faqr, Ubangiji ka biya min bashi suka na, kuma Allah ka wadata ni min al-faqr, gaburan talauci. To a cikin gabobin da muke muna nan, wa aghnini min al-faqri, Allah ka wadata ni min al-faqri, daga talauci. Sai muka ce a ciki akwai neman tsari daga talauci, shi kuma talauci musiba ce a bisa magana mafi inganci.
Kuma mun faɗi dalilai da yawa da suke nuna cewa talauci jarabawa ce daga Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda wasu daga cikin malamai suka yi amfani da wannan dalilin suka ce shi yasa shi talauci ba shi da daɗi. Hadisin Muslim daga Abdullahi ɗan Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan addu'a, yana cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Kaga a cikin manzo Allah yana roƙon Allah ya wadata shi. Ya zo a cikin Sahih Bukhari hadisin Amir ibn Sa'ad daga babansa Sa'ad, yake cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin da ya rashin lafiya yayi kuka, ya zaci mutuwa zai. Manzo Allah ya ce a'a, ba za ka mutu ba, za ka ci gaba da rayuwa a cikin abokananka, wasu su amfana da kai, wasu su cutu da samuwarka. Sai ya ce to ya Rasulullah, gashi dai ga yanayina, kuma gashi ina da dukiya, kuma ya ɗaya ce da ni kaɗai mai wacce za ta gaje ni. Ya Rasulullah, to kana ganin kawai in bar dukiyar ta zama fi sabilillah, in yi wasiya in na mutu kawai shikenan? Manzo Allah ya ce a'a. Yace to in raba biyu? Yace a'a. Yace to in raba uku? Manzo Allah ya ce to kaso 1/3 ka yi wasiya da shi, shi ma ai da yawa. Sai to wannan sai manzo Allah ya ce innaka antazara zurriyataka aghniya'a, ka bar ƴaƴanka da wadata, khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna an-nas, shi yafi akan ka bar su su zama alatan, talakawa suna zuwa suna roƙo. Kuma zala sallallahu alaihi wasallam ce hadisin Abu Bakar ta Nufai ibn al-Harith, kullun da safe yana karantawa su uku, da yamma ma ya karanta su uku, ya ce Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhuka min al-kufri wal faqri wa a'udhuka min adhab al-qabr, la ilaha illa anta. Kaga Allahumma inni a'udhuka min al-kufri wal faqri. Da haka shi talauci ana neman tsari da shi. To sai suka ce to amma kada kuma a ɗauki wannan maganar a ce gaba ɗaya talauci ba shi da rana a duniya. Akwai lokacin da zaka ga an fi fifita shi akan wadata. Sama idan kai la'akari da hadisi Abdullahi dan Abbas wanda ke cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sun ake cewa ittala'tu aljannata fara'aitu aktsara ahliha alfuqara. Na leka aljanna sai na ga yawancin 'yan aljanna talakawa ne. Wattala'tu fi an-nari fara'aitu akthara ahliha an-nisa. Na leka wuta kuma sai na ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Haka zalika a rawaito daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa wani mutum ya same shi yake cewa wai ni kan ba ma cikin talakawan muhajiru, saboda sun ji manzo Allah ya faɗi falalar talakawan muhajiruna akan masu kuɗin muhajiruna. Sai ya ce a kana da mata? Ya ce ina da ita. Kana da gida? Ya ce ina da shi. Kana da abun hawa? Ya ce kai mai kuɗi ne. Sai ce to ai ina ma da bawa da yake min hidima, ko baiwa ko bawa, wali khadim. Sai ce anta minal muluk, kana cikin sarakuna. Da wannan ne ma suka fassara cewa ai banu Isra'ila baiwar da Allah ya musu kenan, kowa yana da, duk wanda ya kai aure yana da mata, kuma kowa yana da gidansa nasa na kansa ba mai haya, kuma kowa yana da abun hawa, sannan suna da bayi. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا. Wannan shine ma'ana muluka din. Kowa yana da waɗannan abubuwan, da haka wanda duk Allah ya bashi waɗannan abubuwan to sarki ne shi. Amma a iya domain ɗinsa fa, a iya huruminsa, ba wai kaka je kuma ka ce to shikenan ni ma na zama sarki a ko'ina. To a nan sai suka ce, sai wasu suka zo suka same shi suka ce masa to al'agafarta malam, wallahi ka ga mu nan la naqdiru ala shay'in, ba abin da muke da shi, la nafaqata wala dabbata wala mata, ba kuɗi ba dabba ba komai, da aka a duba mu. Sai ce to shikenan yadda kuka so, a ɗaya daga cikin ukun nan, in kun so ku je ku dawo, yanzu babu, amma ku je ku dawo sai mu duba mu gani, Abinda Allah ya yassare fa atainakum ma yassara Allah, sai mu baku abin da Allah ya za mu baku. Wa in shi'tum, in kuma kun so, rafa'na amrakum ila sultan, sai mu gaya wa amirul mu'minina a ga me za a iya muku, mu ce akwai wasu talaka, tunda yana ɗaya daga cikin haƙoƙin talakawa akan masu jagorantar su, idan sun shiga matsalar da suka kasa warware ta, su taho wurin waɗannan masu jagorantar tasu, ko dai su samu maganin matsalar ko a ba su shawara. Shi yasa nake shan mamaki mutum ya fito takara ya dinga yin 'yan murya a zaɓe shi, kuma ya ce mutane sun dame shi. Mutum da abin nan zaɓi ne, in ba ka son damu ka bar wanda zai iya jurewa mana. Kuma a daidai lokacin da akwai wasu takwarorin irin waɗannan mutanen, su ma ana damun nasu, amma aƙalla ko da sun ji a ransu an dame sun, ba sa faɗa, ba sa nuna. Ko ba a haka jama'a? Akwai waɗanda ba ma wai su ƙi nuna ba, suna ma yin iyayensu. Duk da cewa mutanenmu sukan tsallake hurumin ƙa'ida, to amma fa kai da ka fito takara ka san irin mutanen da za ka mulka. Mafi yawan mutanen da za ka mulka ba su san meye ma'anar kujerar taka ba, domin da sun gane ta da ba kai za su zaɓa ba, saboda za su fahimci cewa kai baka dace da ita ba. To kai kanka kana ribata da rashin sani na ma'anar. Su a tsammanin su kawai in ka ci kawai in ka samu su ma ka zo ka ‘yan musu. Magana ka wakilce su ko wani abu makamanta haka, ‘yan tsirari ne waɗanda suke da karatu su suka sani, kuma za ga yawanci ba su ne tsaye za su dame ka. Kuma ma shi kansa damun ai ba kai kaɗai ake wa ba, da yake kai a lokaci ɗaya ake maka ne, sai sanda aka samu aka ganka. Amma ka tambayi masu kuɗin unguwar, ka tambayi masu rufin asirin unguwar, yawanci masu damun sukan damu ƴan uwansu ma da suke da hali. Ko ba haka ba ne? Har wani zaka ji yana furtawa yana faɗa, to yanzu da kuka zaɓe ni shi kenan sai mutum ya zo ya ce min matarsa ta haihu, sai mutum ya ce min zai yi aure an ba shi ya, sai mutum ya zo ya ce min ya bai ƙarasa gidansa ba, dole ya zo ya gaya maka mana. Kana cikin waɗanda yake gaya ba kai kaɗai yake gaya ba. Da za kuma ku ilmantar da mutane, wayar musu da kai, su gane cewa ita kujeran nan ana neman mai tsoron Allah, mai lokaci, wanda zai bata lokaci 100% zai zama duk zaman da za a yi a majalisa in ba rashin lafiya ba, ba zai da shi za a zauna. Kuma mai lafiya ba wanda duk sanda za a yi zaman shi kuma yana da larura ta rashin lafiya ba. Mai ƙwari ba wanda zai zo lokacin zama yana bacci ba. Mai ilimi wanda yake jin turanci inda turanci ake yi, kuma wanda zai iya tashi ya yi bayani shi ma an bayani ya kama, wanda kuma yana da damuwa da al'amarin al'ummarsa ta yadda idan ya hango wani abu zai iya zuwa ya tara masu hankali a cikin al'ummarsa, ya tara malamai, ya tara jami'an tsaro na al'ummar tasa waɗanda suka yi ritaya, ya tara dattawa masu zurfin tunani da hankali, ya tara 'yan boko, ya tara manya-manyan ƙwararru a ɓangarori daban-daban su tattauna. Sa'annan kuma yana da mai bashi shawara a ɓangaren shari'a, wanda ko da za a ɗauko ta murmura in bai gane ba ya ce duba mu, in ya gama duba ya ce to ina so in zauna da ni da kai da suwa na kai mana bayani mu ji, a yi bayani abin da ka gane abin da ba gane ba a gano maka, a zauna wanda za a yi drafting a drafting. Yana da masu bashi shawara na tsakani da Allah, ba wai waɗanda ya naɗa ba a cikin malamai misali, waɗanda za su iya ce masa kaza. Yana da baba, an ba shi da baba, yana da ƙannan baba ko yayyen baba ko malamai waɗanda za su kirawo shi su ce ahir muka ƙara jin abu kaza, kada mu kuskura mu ƙara ji wannan ya saba wa kaza. Shi kuma ji tsoron Allah, in haka ne zama yana jin tsoron ma yayi ba daidai ba saboda yana da mafaɗa. Irin wannan mutanen ake so. Kuma mutumin da yake baya rabo da Allah, saboda sai ya roƙi Allah ya taimake shi. To irin wannan mutanen su ake nema. Idan talakawa suka gane cewa irin wannan mutanen ake nema, to ba za su zo su ba za su zaɓe ka ba, ko nawa za ka ba su. To sannan kuma daga nan sai su gane cewa shi wannan bawan Allah kuɗin da ake bashi ana bashi ne saboda hana shi kasuwanci da aka yi, aka sa masa doka.
Kuma saboda yana da iyalai don su sauƙaƙe masa rayuwa, sannan kuma don shi ma ya zama mai rufin asiri a cikin al'ummarsa. To in an zo roƙon a cikin rufin asirin da Allah ya yi masa, sai ya dinga taimakawa mutane. Tunda ƙarya ne ya ce iya abin da zai ishe shi kawai ake bashi. Duk wani wanda zai ce maka iya albashin wallahi kaza, to an ji, amma iya abin da kuke samu kenan a wata. Mun yadda albashi ai shi wani abu ne da aka yanka shi, nasiban ne mafruḍa. To amma wanda ake ce bit ta'sib fa, wannan mun ji farali ne, ina na asibci kuma, wanda an ka tattara da faralin da asibcin, shi yasa gobe zai sake dawowa ya nema. Amma da iya wannan ne, wallahi wani ba zai aje kasuwancinsa ba. Akwai mutumin da na sani ɗan kasuwa ne, gawurtaccen ɗan kasuwa, wani yana nan yana kan harkar sana'arsa, yana kan harkar samunsa, ya fi ƙarfin komai, dama yana da rufin asirinsa, wanda idan da iya albashin ne, to abin da yake samu ya fi ƙarfin albashi. A yanzu mutum nawa ne cikin wakilai da aka tura, musamman kuma kai yi magana akan sanatoci da kuma 'yan majalisa, mutum nawa ne suke kan kujerar sanatoci har a gama session na shekara 4 baka taɓa ganin sun tashi sun ƙaddamar da wani ƙudiri ba? A taɓa kawo wani ƙudiri sun tashi sun yi magana ba. A rasa su. Da kuma wanda a tsawon shekara 4 nan in an ce an yi zaman majalisa ya kai 50, to a 50 ɗin nan bai taɓa cewa uffan ba, bai taɓa inkarin wata matsala ba, wani abu bai taɓa tasowa ya hango ya shafi al'ummarsa ya dawo ya tara al'ummarsa ya yi hira da su ya tattauna, aka ba shi shawara ya tafi aka gan shi, tunda a fili ake yi a talabijin. Wasu ma kawai suna zaune ne suna kyalkyale dariya in mutum ya su ga su ba su iya turancin ba, amma irin su gudaji ka zaure suka tashi suka turanci lokacinsa su ta kyakyata dariya, kuma su ma da za a tashe su ba su iya yin irin nasa, ko ba haka ba? To kaga shi Amr ibn al-As da yake delegate ne, jagorantar Abdullahi ibn Amr, sai ce in shi itum raja'tu, in kun so ku je ku dawo, wa in shi itum rafa'na amrakum ila sultan, in kuma dan abin da za mu baku fa atainakum ma yassara Allahu lakum, to ku je sai mu gaya wa shugaba mu ce akwai cikin mutanensa wa'anda ba yadda suke. Wa in shi'tum sabartum, in kuma ba za ku iya ba, in kuma kun so, to ku yi haƙuri, domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna fuqara al-muhajirin yasbiquna aghniya'ahum ila al-arba'in la yaqulu. Wannan me yake nunawa daidai nan? Yana nuna da mai kuɗi da talaka a ranar alkiyama a wajen shiga aljanna wa ya fi? Talaka. Abin da yasa su masu kuɗin za a tsaye da su ne sai an gama caje su tas, su kuma talakawa ba abin da za a caje ma, ya ce ku tun da an gama da ku ku tafi. To sai sun shekara 40 suna aljanna sannan wa'annan za su ƙara su. Sai wasu ka ce to gaskiya in haka ne gwanda talauci. Wa al-Imam Ibn Hibban da Imam Tabarani sun rawaito daga Abdullahi dan Abbas yake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa yajtami'una yawm al-qiyamati fa yuqal, gaba ɗaya za a haɗa kowa da kowa ran alkiyama, mutane za su haɗu sai a ce aina fuqara'u hadhihi al-umma, ina talakawa suke? Fa yuqalu lahum ma za sana'tum, sai a ce da talakawa me ya faru, ya kuka yi? Fa yaquluna, sai su ce rabbana ibtalaitana, ya Ubangiji ka jarraba mu, fasabarna, muka yi haƙuri, wa wallaita sultana wal amwala ghayrana, ka ba wa wasu kuɗi ba mu ba, ka ba wasu mulki da iko ba mu ba. Sai Ubangiji ya ce musu sadaqtum, kun yi gaskiya. Fa yadkhuluna aljannata qabla an-nas, sai a fara shigar da su aljanna kafin ragowar mutane masu kuɗi. Wa tabqa shiddatul hisabi ala dhawi sultan wal amwal, masu kuɗi da masu iko su kuma sai an zaunar da su a nan za a caje su tsaf, an musu sai an musu hisabi. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito daga Usamatu dan Zaid, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa qumtu ala babil janna, na tsaya a ƙofar aljanna, fa idza ammatu man dakhalaha alfuqara, fa idza ammatu man dakhalaha alfuqara, sai gashi yawancin wa'anda suke shiga talakawa, kafin ka ga mai kuɗi ɗaya sai kaga talakawa da yawa. Wa ashabul jaddi, su kuma masu kuɗi, mahabusuna, ana nan an tsare su tukunna, ana yi musu terere, ana yi musu tambayoyi, ana caje su. Wa ashabul jaddi mahbusun, su kuma suna nan an tsare su. Ghaira anna ashaban nari qad umira bihim ila an-nar, sai dai kuma cewa 'yan wuta wa'annan fa wai ba wai wuta za su shiga ba, su ma suna cikin musulmai. Su 'yan wuta tuni an riga an tafi da su wuta, amma su kuma wa'annan za a tsaya sai an gama caje su yaya, sai an gama caje su tukunna. To kaga wannan shi ma yana nuna mana ranar da talauci yake da ita, amma ba yau ba sai gobe, ba a nan ba sai a can. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana yin addu'a yana cewa Allahumma ahini miskina, Allah ka raya ni a cikin yanayi na buƙata, wa mitni miskina, Allah ka kashe ni ina miskini, ma'ana talaka, wa ashurni fi zumratil masakin, kuma Allah madaukakin sarki wato ka tashe ni a cikin tawagar talakawa ko kuma miskini. To ƴan uwa, a nan wayannan nassoshi da wasu nassoshi kuma su kuma kun ga suna kishiyantar wayancan da muka kawo na falalar arziki akan talauci. Don haka sai wasu malaman suke cewa to tunda haka ne, mas'alar tana buƙatar sake nazari. Kai tsaye ba za a zo a ce talauci ya fi arziki ba, za kuma a ce arziki ya fi talauci. Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito, yake cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana wani mutum ya huce, ko manzala sama ya huce ya tarar da wani mutum. Manzala yana zaune sai wani mutum ya zo ya huce. Marra rajulun ala nabi sallallahu alaihi wasallama faqala li rajulin indahu jalis, sai manzo Allah ya tambayi wani a zaune ya ce ma ra'ayuka fi hadha, wannan mutumin da ka gan shi ya wuce fa me zaka ce game da shi? Sai ce ya rasulullah, hadha min ashrafil muslimin, ana yana cikin manya manya manyan musulmai wanda hariyun in khataba an yunka, wannan duk gidan da ya je neman aure ya kamata a bashi. Wa in yashfa an yushaffa, kuma in dai izo ice da Allah yana so a yawana kaza za a ya kamata a yi masa. Wa in qala an yusma li qawlihi, kuma irin su ne in sun tashi magana ya kamata a dinga sauraron su. Mu yanzu sai mu ce irin su ne in suka fito takara za a zaba. To daga ji kai ka san me wadata ne, me akwai ne. To sai maza Allah ya ƙyale shi. Can sai ga wani ya zo wucewa, sai maza Allah ya ce to me zaka ce game da wannan? Sai ya ce a wannan min fuqara'il muslimi, wannan yana cikin talakawa sosai. Hariyun in khataba Allah yanka, wannan dan ya je neman aure an hana shi ba za a ce dan me ba, ai an san ma me yasa. Hariyun in khataba Allah yanka, wa in shafa'a wa in yashfa Allah yashfa, kuma in ya zo neman ceto ma ba za a bashi ba. Wa in qala la yusma li qawlihi, in ya ma yi magana ko sauraron sa ba za a yi, ko la yusma'u la. Sai manzo Allah sama ke cewa amma hadha khairun min mil'il ardi min mithli hadha. To amma kaga wannan talakan da ka faɗa shi kadai, inda za a tara irin wancan da ka ce za a yi masa kaza din da za a cika duniya da wa'ancan, to wannan shi kadai ya fi su alkhairi. Ashe kenan a wajen Allah ba kuɗi ne ko rashin su ne ke sawa a ɗaukaka mutum ko a sauko da mutum, ko ba haka ba? Duk da a zahirin wannan hadisin yana nuna mana shi wannan ɗin saboda ba shi da kuɗi ne, amma kuma idan aka yi nazari za a ga cewa ba wai yana nuna dan ba shi da kuɗi ne Allah ya ɗaukaka shi ba, dan yana da imani.
Ma'ana in dai kana da cikakken imani, ko da baka da kuɗi, wannan ba zai hana ka samu matsayi da daraja a wajen Allah. To jama'a, yanzu ga tambaya. Nassoshin nan da muka kawo da zancen da muka yi a satin da ya wuce, har yanzu dai kuna na akan bakakku cewa arziki ya fi talauci? To saboda me, Mala Aliyu? To ya za ka yi da waɗannan hadisan su kuma? Eh, to mun yadda akwai wasu, ai ba mu yi musu ba. To ya za ka yi da waɗannan su kuma? Ai yanzu dole sai ka ba da amsa akan hadisin da ba shi ka ɗauka ba. Idan aka samu kamar a zahiri abin da wannan ya faɗa ya saba wancan, kuma dukansu sun inganta, to ya za ka yi?
Wannan shi ma ya inganta, amma kuma falalar afdal wancan.
Ta yaya ya zama ya fi?
Kamar irin ka duba su zahaba ahlul dusuri.
Eh, zahaba ahlud dusuri bil ujuri. To amma kuma ya zaka yi da kuma ran in an zo shiga aljanna, ga ahlud dusurin amma kuma da ujuru din nasu, amma kuma sai talaka sun riga su shiga da shekara 40? Ko dai a yi kuɗin tun da shekara 40 ai ba yawa ce da ita ba ko? Kai ina, amma a batun lahira fa ko minti ɗaya ne an aka ce sai ka riga ka yadda ka sha wahala a duniya amma ka shiga aljanna da wuri. Da alama dai Malam Ali ba shi da wata hujja kwakwara. Akwai wani wanda yake da wata hujjar? Malam Abubakar, me ra'ayinka? Eh, da talauci da arziki wanne fi? Eh, a kaji a ga hadisan mun kawo, algafartawa. A taƙaice dai dabara kake so kai ma dai har yanzu dai arzikin ya fi talaucin. To akwai wanda zai dawo ya ce gwanda talauci akan arziki? To na algata wala. Eh, ga kuɗin ga imani, ga kuɗin ga imani. Dama ai duk arzikin muna magana wanda yake haɗe da imani ne. Ai ba mara imani ake magana ba. Arziki kuma a haɗa wa mutum da imani, shi ma talauci a haɗa wa mutum da imani. Na matsalar? Eh, addini sai da dukiya. To ita kuma wannan dukiyar fa ita ce za ta tsaye da mutum. Ga hadisin Abu Barza, za a tambayi mutum wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ina ka samu kuɗin kuma me kai da su. Wannan ƙididdigar ita za ta sa mutum shekara 40. Mala Ali ya gano wata, ya yi mining, ya samo mana wasu dalilan.
Hujja ta ƙarshe malam, duk da fuskantar wannan hadisan da ka kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu sanin su, amma kuma da kansa yana neman tsari da talauci.
Wannan hujja ce mai ƙarfi. Annabi zama ya fi mu sani, amma duk da haka yana nema. To amma kuma ya zaka yi da hadisin Anas, Allahumma ahyini miskina wa amit? Eh.
Ai Anas ba haƙi, Annabi ya ne.
Ai manzon Allah ya ce, manzon Allah yana cewa, manzon Allah yana addu'a yana cewa Allahumma ahyini miskina wa tawaffani ko wa amitni miskina wahshurni fi zumratil masakin. Wannan kat ne, hadisin Tirmidhi. Mazin to ga Mazin ya kawo Allahumma ahyini miskina, Allah ka raya ni mabukaci. To mabukacin me yake nufi? Eh wallahi wannan magana ta yi sosai. Ga Mazin ya kawo wani abin nan. Eh, buƙata ba lalle sai a kuɗi ake buƙata. Na yarda da wannan point ɗin. Da kyauta a kusa da an baka kyauta gaskiya. Barakallahu fi. Na'am, na'am, ga Malam Muhammad na ta'ala. Eh, dukiyar. Yau to a taƙaice dai kuɗi ya fi kenan. To mu je. Na'am. Arziki dai ya fi talauci tsakanin da Allah.
Ɗaya ake da buƙata kawai zama duk wanda ka kasance a ciki kana tsoron Allah.
Eh na. Ai kowanne da tsoron Allah. Ai Abu Zar talaka ne da gaske mai tsoron Allah. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf hamshakin mai arziki ne da tsoron Allah. Yanzu da irin arzikin Abdurrahman da irin talaucin Abu Zar, wanne yafi? Yanzu Abu Zar rashin kuɗinsa ya hana shi shiga aljanna? Yawwa. Na'am.
Za a iya haɗuwa a tsakiyar ba kamar
To a yanzu kai zaka gaya mana yadda za a haɗa tsakiya. Ba zani ba na? Ai Malam Ali, wannan duk daga baya ne. Yanzu kai dai mun fahimci cewa kai dai arziki ka fi so. To bari mu an to bismillah, mu ji maganar ta ƙarshe.
Inda har aka samu nasi sarihi.
Eh.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da talauci.
Kuma ya ce Allahumma ahayni miskina.
Amma bai taɓa neman tsari da arziki ba.
A'a, yana yi. Yana yi. Allah ga hadisin Ummu Salama inda Ibn Majah, kullum abin nan yana addu'a yana cewa Allahumma inni a'udhuka min ilmin la yanfa wa min aynin la tadma wa min da'watin la yustajabu laha. Ba wannan nake so in ka maka. Akwai hadisan da suka zo manzo Allah subhanahu neman tsari daga wadata din. Ai nan ba gaba ɗaya muka kawo ba, ɗan kaɗan na kawo mana. To yawwa, yanzu kun ga a nan fiqihu yake bayyana. Me fiqihu? Shine ka kalli nan nassi, ka kalli nan nassi, sai ka ga to ya za kai ka samu mafita. Wannan samun in Allah ya sa nassin ka gane shi kai tsaye, ba shi da wani abu da yake kishiyantarsa, to ba komai, shikenan. Nassi dama shine abin da baya ɗaukar magana biyu, kawai magana ɗaya ce guda ɗaya. Amma idan ya zanto nassi ya zama hammalu wujuh ko aujo, zai iya nufin kaza, zai iya nufin kaza, to shikenan wajen isa zuwa ga abin da shi yafi dacewa, wannan tafiyar shine fiqhun. A nan ne ake samun mazhaba. Shi yasa ka taɓa ganin an samu mazhaba akan sallah azhar raka'a huɗu ce? Malikiya da Shafi'i duk ba magana mazhaba, tunda an samu a certain and specified nassi, wato magana wacce take muhaddada, muayyana, muwajjaha. Duk abin da aka samu irin wannan to ba magana ce ku ce akai. Amma abin da ya zama an ɗan fuskanci, eh gashi an ce kaza, to kuma amma an ce kaza, to yadda ake arriving ko ake isa zuwa ga abin da shine ake zaton zai haka Allah yake so. Kaga sai an cire son zuciya kenan ko kuma sai an yi amfani da ƙwarewa da gwaninta ta ilimi. Shi yasa malamai ko ba su bar komai ba, sun riga sun yi sun gama. Ko hadisan da wasu suke kawo shubha a kansu ba fa shubha a kai fa, sai dai mutumin da yake so da kansa ya buɗe kansa. To yanzu bari ku ji abin da malamai suke cewa. Ibn Qayyim ya lallafa Idatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin, ko wasu suna cewa Uddatu Sabirin. In ka ce Uddatu Sabirin, irin abin da Allah ya tattala ga masu haƙuri waɗanda Allah ya jarrabe su a rayuwa kuma suka yi haƙuri, wa Zakhiratu Shakirin, da kuma irin kayan alatu da Allah ya tanadar wa masu wadata kuma da suka nuna wa Allah godiya akan wadata. In kuma ka ce Idatu Sabirina, shine alƙawarin da Allah ya yi na lasa zuma a baka ga masu haƙuri, talakawa masu haƙuri. Wa Zakhiratu Shakirin. To ba lokacin da za mu kawo nassoshi daga cikin littafin Ibn Qayyim, musamman ga shi ba mu fara da wuri ba, kuma mai ɗauka bai samu zuwa ba, mai Sunna TV. Eh, bari mu karasa wannan algata malam. Yau ina jin abin da za mu faɗa ɗin za ka fahimce shi. Manzala sallallahu alaihi yana neman, yana dama a cikin nassoshin da muka kawo, mun kawo nassoshin da suke nuna manzala sallallahu yana neman tsari daga talauci. Haka ne? Kamar irin hadisin Abubakar ta Nufai ibn al-Harith da yake cewa Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sami, Allahumma afini fi Basri, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhuka min al-kufri wal faqr. Ina neman tsari daga kafirci da kuma talauci. To abin da maza su ke nufi shine yana neman tsari daga talaucin da zai hana shi bautar Allah, talaucin da zai hana masa nutsuwa, talaucin da zai hana shi sauke haƙoƙin da suke kansa na iyalinsa, talaucin da za a zo wani abu da sai an yi amfani da kuɗi wajen taimakawa addini ya rasa. Wannan talaucin, duk kusancinka da Allah, idan wannan talaucin ya sauka a kanka, wallahi ka shiga uku, ka lalace. Yasa suke cewa fasahatu Sahbani wa khattu ibn Muqlatin wa hikmatu Luqman wa iffatu Maryami idha ijtama'at fil mar'i wal mar'u muflisun wa nudi alayhi la yuba'u bi dirhami. Suka ce a ɗauko Sahabanu ibn Wa'il, wanda ya fi kowa fasaha, wanda shine wanda ya fara cewa amma ba'adu.
A ce to kai ma irin fasaha ce da kai. Aka ga inda ka shiga binka za a dinga yi. Wa khatt Ibn Muqlat, akwai Ibn Muqlat wanda shine a khattul arabi alal itlaq, yafi kowa iya rubutu, wanda rubutunsa in yayi da gwalagwalai ake siyan rubutunsa. To yau a ce kai ne ka iya rubutu irin na Ibn Muqlat. Wa hikmatu Luqmanin, kuma tsabagen zarangwana na hikima, zarangwana na hikima a ce naka irin na Luqmanin, wanda Allah da kansa ma ya ce wa laqad atayna luqmanal. Yau a ce kai ne Sahaban ta fuskar fasaha, kai ne Ibn Muqlat ta fuskar rubutu, kai ne Luqman ta fuskar hikima. Fasahatu Sahabanin wa khatt Ibn Muqlatin wa hikmatu Luqman wa iffatu Maryam. Sannan a ce tsawar tsabagen kamewa, yadda ka gana na Maryamu haka kake. Ka gana na Maryamu dai an taɓa mace da ta kai ta kamewa, ita gaba ɗaya namiji ba bai taɓa shafarta ba. Anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni bashar, kuma har ta koma ga Allah namiji bai taɓa kusantar ta. Yau a ce kamewar ka ta kai ta Maryamu. To idza ijtama'at fil mar'i, wayannan abubuwan huɗu su haɗu akan mutum. Wal mar'u muflisun, kuma yawa mutumin nan talaka ne, matsiyaci ne, ba shi da komai. Wa nudi alaihi, aje a kaɗa masa ƙararrawa, la yuba'u bi dirham, wala ba wanda zai saye shi. To irin wannan talaucin ake magana, irin talaucin da zai mutum zai tashi ya rasa inda zai yi, har ma zuciyarsa ta dinga raya masa yayi sabo saboda talauci. To shi yasa masu hikima suke cewa kadal faqaru an yakuna kufran, saura kiris talauci ya zama kafirci, saboda zai dinga sawa mutum waswasi. Domin in ya dira zai kwashe kuɗin mutum na banki na account, zai shigo kantin mutum ya ƙarar da kayansa, kuma zai zo idira gidansa da 'yan kadarorinsa ya gama cinyewa. To a hankali a hankali an daɗe ba a canja yanayin kayan gida ba, an daɗe ba a canja yanayin tufafi ba, in an taɓa yin arziki fa kenan. Ana nan ana nan ana nan ana nan, waɗanda suke ake da su ɗin kuma kwanuka sun faffashe, sun tsatsage, robobi da gilasai sun kwakkoɗe, wasu sun faffashe, kaya kuma sun fara koɗiya, sun fara amsawa, an fara haƙura da wasu a hankali a hankali a hankali, kaya sun fara ƙarewa. Yanayin nutrition, abinci an fara ba a samun balanced diet. To shikenan a hankali a hankali jiki ya fara nunawa a hankali a hankali. Da can da an ji motsi kaɗan ana yin samun magani, yanzu kuma lafiyar ma ta fara raguwa wacce ake da ita, kuma yanzu an fi bijirowa zuwa ga inda za a kamu da sabuwar cuta ta rashin lafiya, ga ba kuɗin magani. A hankali a hankali a hankali, to zuciyar sai ta fara rauni. Da yana da iffa da kamewa, amma yanzu dole sai ya zaɓi 'yansu mutane da zai ɗan dinga zuwa yana kai kukansa wajensu. Yau da gobe, yau da gobe, sa'alna fa'ataitum wa udna fa'udtum, wa man akthara tas'ala yawman sayuhrami. Haka Zuhairu ya ce, in dai zaka roƙa yau, gobe ka roƙa, to ka jira akwai ranar da zaka roƙa ba za a ce maka komai. Kana ji kana kallo ka mutum text, wallahi ka san yau na tashi ne ba komai a gidan, yana gani gashi kaga ya karanta text din, ko ufan ba zai ce maka ba, kuma ku haɗu ba zai ce maka komai ba. Eh, funfurin fun ishege a aljanna, in ji Hausawa. Ba haka suke cewa ba? To ana nan ana nan ana nan, sai wani ma ya fara zargin, to wai shi me yasa ma aka bar shi haka ne, ya shiga fafutuka, ya tafi neman bai samu, to kuma ga kaddarori ba za su bar shi ba. Ina yau muna yara ake wata waƙa, ni dai wannan waƙa ina ganin kawai dai ana yin ta ne ko Allah dai kada ya jarraba dan adam da irin ta. Ana matarka ta haihu, ragonka ya tsinke, ka je ka kamo shi, wandonka ya yage, ka je wurin tela sisinka ya faɗi, ranar da kai da ɓarawo shawarar ku ɗaya. Haka suke cewa. Sai mutum kuma ya fara tunanin in wata ‘yar yaudara zai yi, in wata damfara zai yi, duk magana addini a lokacin manta ta yake yi. Kaga mutum ana kokawa da shi akan ya samu abin da zai sa a baka. Kaga duk iffan mutum da kamewarsa, matarsa ta fito, shi kansa ma ba zai iya ce mata ina za ki ba, saboda bai bata ba, to ya ƙyale ta. Kai wata ta tafi Mutum yana tafiya ji yake kamar tsawa ake yi, kuma lokacin ba lokacin damina ba. Kaga mutum yana tafiya yana sambatu, yana surutu, yana maganganu, kuma lafiyar salau, amma yunwa ce da tsabagen talauci. A kai lokacin da mutum zai ga dama ruwa-ruwa, ƙarshe zai fuskanci cewa daman nan fa in bai yi ƙarya ko ya yi yaudara ko ya yi ha'inci huce shi za ta yi. Kuma kawai shaiɗan ne yake zuwa, saboda shaiɗan ya fi samun dama ya samu zuciya ya kwanta idan ta haɗu da talauci. Ana nan yara ya zama ba sa karatu, 'ya'yan sun taso ba karatu ba tarbiyya. Kuma dama man la tamliku qutahu la tamliku qararahu. In ba za ka iya ba mutum abinci ba, to ba lallai ka iya sa shi ko ka hana shi ba. Wanda duk ya shiga cikin irin wannan talaucin, to fa in ba a wasa ba raga masa tana hannun shedan. Wani a haka ne da zai samu wani aiki ma da za a yi amfani da shi a cutar da al'umma ko a cutar da addini zai yarda. Wallahi wani zai yarda saboda ya samu. Wani da za a kawo masa harkar kawalci ya ganta ruwa ruwa, in yayi kawalcin nan zai samu abin da zai ci, sai ce zai ji. Ba kwanan aka yi ta tattaunawa ba, wasu suka kawo matsalar wai mace in ta rasa yadda za ta yi, ta tafi ta je ta yi zina, wai ba komai. To wannan matsala bi ghaddin nazari an gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce ba dai, amma me ma zai kawo nan ba talaucin ba? Tun farko ma kaga sai a nemi tsari daga ta irin wannan talaucin. Annabi sallallahu bai taɓa yin irinsa ba, kuma ba irinsa sahabbai suka yi ba, domin su ƙalubalensu ba irin na yanzu ba. Su ƙalubalensu ba na rashin gurin kwana ba ne, ƙalubalensu ba na tufafi ne na kecere ne ba, ƙalubalensu ba na abun hawa ba ne, ƙalubalensu ba na biyan kuɗin makarantar yara ba ne, ƙalubalensu wani ƙalubale ne na daban. Kuma a lokacin ba not kuɗi not yawancin rayuwar ana yin ta ne a abin da ake kira bata exchange, shine wato me muke cewa da Hausa furfure ko musanyi, ban gishiri in baka manda, a yawancin rayuwar ke. To muka yanzu musamman a ƙasar nan tamu ta Najeriya, wanda a yau ake rayuwa ta jari hujja, ga dokokin Allah idan maganar shari'ar musulunci kake yi, to kuma ga dokoki na mutane ma wanda suka tsara wa kansu. Wani ya ci karo ma da dokar Allah, wani kuma kila ma bai ci karo da dokar Allah ba, maslaha za ta iya sa a kalle shi. Kana da dokoki iri daban-daban da gwamnatoci suka yi. To irin wannan talaucin ake jin tsoro. A yanzu haka da za ku haɗu ku ayyana wanda kuke ganin cewa in ya fito takara ya ci, aƙalla zai iya kamantawa wajen rage muku damuwar da za ku iya bautawa Allah yadda Allah yake so. Sai a zo batun siyan fom. To sai ka ji an ce maka ita wannan kujera miliyan kaza ake siyar da fom ɗin, miliyan 10. Kujerar ɗan majalisa haka wasu jam'iyyoyin suka dinga sayarwa naira miliyan 10. Kuma wannan so mun taɓa ne. To ku yanzu ku ne ustazan unguwa, ku ne kuke zama ku yi bincike akan abubuwan da ya shafi addini, to a cikin ku yake da miliyan 10? Ai da kuna da miliyan 10 ma haɗa za ku kama wani kasuwancin, ba magana ku ya fito takara ba tukunna. To kaga talauci da zai rana ba a nan. Yayin da akwai mutum ɗaya da yake iya sponsoring ɗin sama da mutum nawa, in wannan ya faɗi wannan zai ci, in wannan ya faɗi wannan zai ci. Kuna kallo yadda ajnihatul makar suke juya abubuwa. In mutum ya faɗi gwamna a masa minista in jam'iyyarsa ce take ci, ko kuma a ɗauki wani mukami mai girma a bashi ba a yadda dai ya ƙasa ba, amma ba a bashi ba a yi ta ƙorafi. A idan ya fito takarar ɗan majalisa ne ko ciyaman ya faɗi jam'iyyarsa in dai ta ci kuma yana da wala'i, sai a masa kwamishina ko a bashi wani ciyaman na wani board ko a bashi wani abu mai ƙarfi, sai su ta juya abubuwan da tsakaninsu. Wataƙila kuma kowace jam'iyya tana da ra'isuha ya jirsu fi zawiya wanda al'umuru ta'ulu ilai. Don haka idan maganar takara ta zo sai an je ya albarkanci duk wanda zai fito tukuna ya shafa kansa. Wani ma bai isa ya sai fom ɗin ba sai dai a sai masa, saboda wancan ɗin yana da kuɗi. Yanzu haka ya al'amuran suka koma a ko'ina, kuma ba wai a Kano kaɗai ba, a ko'ina, kuma ba wai a wata jam'iyya kaɗai ba, kusan in abin da ya fito fili ba yana nan dai a ɓoye ana yi. To Talaucin da zai hana ka rayuwa, ya hana ka addini, shi manzon Allah yake neman tsari. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman Allah ya tsare shi, ba wai talauci irin wancan ba. To kowane hadisi daga cikin hadisan nan na neman tsari da talauci ka dora shi akan wannan tsarin. To idan kuma ka taho batun yaban talauci, shi kuma za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana maka maganar rashin tara dukiyar da ba za ta amfane ka ba, ba kuma za ta amfani addininka ba. Domin ita kanta dukiya tana ɗaya daga cikin hanyoyin da shaiɗan yake bi ya ɓatar da mutane, saboda ita isabinta biyu ne ranar alkiyama. To shi yasa sai ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai fifita ta ba akan talauci. Da haka shi yasa aka ce talakawan muhajiruna za su riga masu kuɗinsu shiga aljanna da shekara 40, saboda su talakawan babu nauyin hisabi a tattare da su. To amma wannan tsare sun da aka yi, akwai zillimi ne a cikin zuciyarsu ko babu? Ai akwai hadisin da yake cewa wa ahlul jiddi mahbusuna ghaira anna ahlan nar qad umiru bihim ila an-nar. Ai su ƴan wuta ce, sun san ƴan wuta ne su kuma wannan sun tunda ba a yi can da su ba, Allah ya kimsa musu cewa su ba wuta za su shiga ba. Kuma abinda ayar Ali Imran take cewa faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Shi kuma idkhalul mar'il jannata yana farawa ne tun daga farkon alkiyama. Akwai mutanen da tun daga farkon alkiyama sun san makomarsu, tunda ai a cikin masu kuɗin nan na cikin muhajiruna, kai kana jin manzala sa zai ceci mutum 70,000 ne ya kyala wani daga cikin muhajiruna? Gaba ɗaya nawa ne mutum muhajiruna? Ai ka san ko wani zai samu matsuguni to sai bayan an gama da waɗannan jiga-jiga. To amma tunda aka yi magana akan haka, to ana tauna tsakuwa ne don ayatar tsoro, don kowa ya kwana da sanin cewa kada ka je talauci ya rufe maka ido ka dinga neman wadata da arziki ta koƙa. Sai suka ce to wadatar da manzo Allah sama yake roƙo a cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, to yana nufin al-kafaf, ma'ana ka wadata ni da abin da zai ishe ni in iya rayuwa kuma in sauke nauyin da yake kaina. Shi yasa walwalar manzon Allah sallama a Madina a ƙarshe ta fi ta farko, saboda da farko idan aka zo roƙo wajensa haɗa rai yake yi ya shiga tashin hankali, har sai da Allah ya saukar da wa imma tu'ridanna anhum, ala qaulin cewa 'yar Madina ce ko 'yar Makka, wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmati rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Idan ma sun zo neman abu a wajenka, tu'ridanna anhum, zaka kauda kai, ibtigha'a rahmatan min rabbik, ibtigha'a rahmatin min rabbik, kana neman Allah ya saukar maka da rahama, to fa qul lahum qawlan maysura, kace musu to ku yi haƙuri, ka ga musu magana dai mai daɗin ji, to da Allah ku yi haƙuri yanzu babu, zuwa lokacin da Allah zai kawo. Kun ga da mutum zai zo yana da mutuncinsa da imaninsa da komai, amma in manzo Allah sama ya zo yi masa sallah zai ce ana bin sa bashi, in an ce eh, manzo Allah sai ya ce sallu ala sahibi. Amma daga baya fa manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu ya bar dukiya a rabawa iyalansa, amma wanda ya mutu ya bar bashi a zo wuri na. Kai ka san walwalan manzo Allah ta fi a wannan, saboda lokacin duk shekara ko kuma duk lokacin da amfanin gona yayi a Khaibar, ana akwai gonar da gaba ɗaya ta manzo Allah subhanahu, saboda fai'u ce, duk abin da aka samu a gonar manzo Allah ake kawa, shi kuma bai taɓa ɓoye abu a gidansa. Yasa ko da zai yi wafati, ƴan silallan da suka yi saura ma sai da ya fito ya sadaka, ya sadaukar da su, dan ya nuna cewa ko da ma an ga wani abu da ya bari na kadara to na sadaka ne. Shi yasa sai na Abubakar ya ce manzo Allah ce nahnu ma'ashar al-anbiya ila Nura ma taraknahu sadaqa, duk abin da muka bar shi sadaka ne, sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kaga manzo Allah sallama Ko da ya koma zuwa ga Allah, yamliku qutahu wa quta ahli baiti, yana iya ciyar da gidansa. Wani zai ce to amma ya aka yi ya ci bashi a wajen Bayahudi har ya koma ga Allah bai biya ba? Sai a ce to na ɗaya dai, manzala sama ya ci bashi don ya nuna maka halaccin yin mu'amala da Ahlul kitabi ko da mu'amalar bashi. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, wataƙila sanda manzala sama ya ci bashi ba farko farkon kaka ba ne, lokacin kaka ta yi nisa, don haka duk abubuwan da manzo Allah yake da shi ya rabar. Sannan na uku, wataƙila bashin da ya cin ba wai abincin gidansa ne na iyalinsa ba, mai yiwa ya ɗauki na iyalin nasa ya bayar, zai maye gurbinsa da shi saboda kada haƙƙin iyalinsa ya tsoro a kansa. Sannan na huɗu kuma, ai tunda ciniki ake yi na musanye, trade by barter ne mafi yawanci, ya manzo Allah yana da abin da zai yi musanya. To amma abin da zai ɗauka ya bayar ɗin yana da kuɗi da yawa, kuma in ya bayar abin nan bai kamata wanda ba musulmi ba ya mallake shi, ita ce garkuwarsa, dir'insa, rigarsa, silkensa. To kuma silke da ka bawa ba Yahude ya je ya ƙara ƙarfi, ba gwanda ka ba musulmi ba. To shi yasa manzo Allah sama bai ga ya siyar ba, sai ya ba da shi a matsayin collateral, sai ya ba da shi a matsayin jingina, wanda da shi ba Yahudan bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ai an kiyasta kuɗin rigar. Shi kansa ba Yahudan da za a ba shi dama da ya karɓi rigar ta zama tasa, in ya so ya ciko kuɗi. To amma ba hakan aka so ba, sai a karɓi, sai a mayar masa da kuɗinsa, sai a karɓi rigar. Ko ba haka ba ne? Shi yasa da muka yi wani wata tattaunawa da wani ɗan ƙur'aniyun wasu shekaru da suka wuce, walillahi alhamd, ba rikodin muka yi ba tun da Malam Yahaya mai mota da ni muka zauna da su tsawon lokaci a nan Wisal Hausa TV. Ya ce shi daga cikin hujjojinsa ma na ba zai yi hadisi ba, saboda hadisi yana karanta Qur'ani. Wai Allah ya ce wajadaka a'ilan fa aghna, Allah ya ce ya wadata Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ga hadisi ya ce wai mata wa dir'uhu marhunun inda Yahudi, a ba su wanda zai ishe su. Kaga aka baka abin da zai ishe ka, ai an yi maka komai. To amma duk da haka dan kana da abin da zai ishe ka ba wai ya nuna wai ka zama mai kuɗi ba fa. Sannan maganar da Mazin ya faɗa, kana zaka iya zama miskin amma kana da ma har jirgin ruwa ma. Amma safinatu fakanat limasakin, kaga masakin ne, Allahumma ahini miskinan. Wataƙila ma na ya daga cikin hikimomin da ta sa manzala sama kana akthara diqqa wajen ikhtiyar al-alfaz, sai ce Allahumma ahini miskinan, duk da cewa maskana ta kan zo da ma'anar ne alfaqar. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Abdullahi dan Amr dan As, yake cewa manzo Allah subhanahu cewa qad aflaha man aslam, wanda duk ya miƙa wuya ga Allah da manzansa wallahi ya samu babban rabo, warzika kafafa, musamman kuma ya zama an azurta shi da abin da zai ishe shi. Yau a wayi gari ba wani ɗan adam da zaka je wajensa ka ce sammun taimake ni, a mintsine na, a bani dan Allah, Allah ba ku mu samu. A'a, ka zama kai talaka ne a wurin Allah. Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli Abu Muhammad alayhi rahmatullah a cikin Dalailul Khairat yake yin wata addu'a yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri illa ilayk. Allah, ina neman tsarinka daga talauci, ka raba ni da shi kawai ya zama a wajenka ne nake talaka. Wa min al-khawfi illa min, Allah ka raba ni da tsoron kowa sai tsoronka. Wa min adh-dhilli illa lak, Allah ka raba ni da kaskanci sai a wajenka kawai. Ni kaskantacce ne a gabanka, amma Zaidu da Ubaidu da Bakar da Amr ba su isa su ce min kaskantacce ba. Ai haka ne, wani babban malami a Halab, cikin manya-manyan hamshakan malaman Halab masu tsoron Allah, yana masallaci, ka san masallaci ofishin malami, ya baje kafa ya kishingida yana darasi. Sai ga Ibrahim bin Ali Basha, wanda shine overall gaba ɗaya, shine sarkin duniyar ta wannan lokacin, ya keto cikin masallaci.
Ana yi masa banga-banga ga 'yan siyasa da 'yan baranda da 'yan jagaliya, da ya zo waje darewa ake, amma alaga ta malam yana kishin gide. Ko ma sanin wani Ali Basha ya zo, kar makalla ga Ali Basha mai wucewa, me Ali Basha mutum ne ko me? Ali Basha ashe ya gan shi, ya ga mutumin nan ko motsa bai ba da kafarsa, ya miƙe kafarsa, ce ina shugaba kuma kowa ya san ni, kuma wannan mutumin ya miƙe kafarsa. Sai da Ali Basha ya isa inda yake tukunna a tukun zube, ya ce uban waye wancan? Aka ce ai shine Sheikh Fulan Fulan ibn Fulan. Dama ai irin waɗannan malaman ai suna da ɗan jin kai. Ka san wato ta bakin Gambo mai waƙa ɓarayi ya ce ashe kura ko ta mace duk ko an yanke ba ta motsi, ɗan akuya bai ƙetarta. Kura ko ta mutu wallahi ɗan akuya tsoronta yake. Malami na Allah wallahi azzalumai suna jin tsoronsa. Kawai sarkin nan sai ya ji tsoron kai ya taɓa malamin nan kuma a yi masa bore, to amma ya zai jijjiga shi. Sai kawai da yake yana da hikima sai dabara ta zo masa. Sai sa aka tara miskal na kuɗi masu tarin yawa aka ɗaure a jaka, ya samu wani dogarinsa ya ce je ka bashi, ka ce in ji mu. Yana zuwa gaban almajiran malamin ya keto sahu, salamu alaikum, ya ce Allah shiga ta malam kuɗi ne gashi in ji His Excellency ya ce a kawo maka. Yana kwance ya kalle shi ya ce ya ba dogari, ka je ka ga His Excellency ka ce Mamman da rijlahu la ya muddu yadahu. Ai mutum baya miƙe abu biyu a lokaci ɗaya, ba zai miƙe ƙafa, ni ba zan iya miƙe ƙafata kuma in miƙa hannuna ba. Ai da zan miƙa hannu in karɓa da tuntun na tankwashe ƙafata. A koman masa da kuɗinsa, Mamman da rijlahu la ya muddu yadahu. Ana kai mai ce to mutumin nan ba zai taɓa mu ƙyale shi. To kai yanzu in malamin nan ba shi yadda zai, idan in ya dawo sai ya tura wajen almajiransa su taimake shi, kana jin al'amarin nan zai yiwu? Amma da yake malaman da suna rayuwa ne da yawa akan waƙafi, kuma waƙafin nan shari'a tana kiyaye shi da doka. Za a iya yin waƙafi gaba ɗaya rayuwar malami tana ƙarƙashin waƙafin, kuma malaman da ba 'yan duniya ba. Muku yanzu wallahu musta'an wa alaihi tukulan wala haula wala quwwata illa billah. To suna da wannan zurfin zuciyar, in ka kawo musu ka ba su, to fa sai dai su karɓa saboda ka samu kusanci da Allah, ba wai saboda ba yadda za su yi ba sai ka kawo musu, ballantana gobe kuma su dinga yi maka daɗin baki da 'yan murya don ka ba su. Balle kuma ma a ce har kana da wata majalisa da za su dinga zuwa suna risinawa, kai kuma kana kan kujera kana jin juya. Wallahi in ka ga malamai sun maka haka sun fahimci kai na Allah ne, ko kuma kana da jagorancin da shari'a ta ce su yi maka haka. Dan malamai ba sa jin wai dan Allah ya ba su malinta ba mai daraja sai su. A'a, malami in yana da ƙarancin shekaru dole ya mutunta masu shekaru ko da almajiransa ne. Wani abu ya taɓa faruwa mai ban takaici, an tafi wa'azi na izala, wani daga cikin alarammomi yana zaune, wani dattijo ya yi sa'an gyatuminsa. Kai dattijo zo nan ɗauki wannan kwanan, kai agaji zo nan ɗauki wannan kwanan, je a zubo min waina a saka min nama a ciki. Wani ya ce kai dai amma baka da mutunci. To ba agaji yake ba ni kuma ya ce ko me kake yi, ai ba an yi agaji dan haka ba ne, ka wulaƙanta shi ka kaskantar da shi. Shikenan kuma dan ina malami na samu lasisin wulaƙanta manya. A'a, zaka ga malami na gaske ya ɗauki duk wani mai furfura, duk wani na gaba da shi a matsayin babansa da yayansa. Amma fa dan kana babansa ko kana yayansa ba zai maka mujamala akan gaskiya ba. Wanda duk Allah ya ɗora a kansa da sarauta ta gargajiya ko siyasa, zai gaya mai magana cikin ladabi. Yana zaune in aka aika ya zo, in ba fahimta ya za a wulaƙanta shi a cikin mutuncinsa ba, zai je saboda girmamawa da kuma a ƙarƙashin iko yake. Allah ya ji kan Dr. Ahmad, Allah ya sa shi aljanna. Lokacin da Tambariya bai aika ya zo, ya je Tambari ya ci mutuncinsa, yanzu dukkansu suna lahira. Wa inda Allah tajtami'ul khusum. Ya ce masa ɗan Gana, ɗan waye, ɗan waye. Dakta yi shiru. Allah ya kawo Pakistan Professor, Allah ya fitar da shi daga cikin sharrin masu sharri. Yanzu an tasa shi a gaba ta ɓangarori daban-daban, yana buƙatar addu'o'in ku da yawa. Professor Pakistan ya tafi, Malam Aminu Daurawa ya tafi, Malam Bashir Dr. Bashir ya tafi, manyan malamai suka tattafi, amma dakta bai tanka. Sai da aka dawo ranar Lahadi bayan al'amura sun lafa, ya ce to ka faɗa a ofis ɗinka, ni ma zan faɗa a ofis ɗinka. Ya ƙara maimaita abin da ya faɗa. Ai duk kun ji. To wannan izzatun nafs kenan ta malami. Amma kuma duk da haka kana malami, dan sanda ya gayyace ka sai ka je, in DSS suka gayyace ka sai ka je, in hukumar Hisba ta gayyace ka sai ka je, in na tambaya ne ka amsa tambaya, idan na tuhuma ne ka barantar da kanka, tunda dukkan kai na Aisha aka tuhume ta, kai ko mai unguwa ne, kakka ce wai ni mai unguwa ban, a'a, bi shi bin na gaba bin Allah, shi kuma na gaba da ke yake. Ai akwai waɗanda ya girmi, sun girme shi, amma shine mai unguwar, ana ganin su aka ƙyale su, shi ya zama shine mai unguwa. To amma kai ba fa dole a girmama ka a matsala ta shari'a. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qad aflaha man aslama wa rizqa kafafa wa qanna'ahu Allah bima atahu. Kuma Allah ya sa ya ji abin da Allah ya bashi ya ishe shi. Baya wani roƙon in yana da motar da za ta iya kai shi ko ina, baya cewa dole sai mota iri kaza. Al-Imam Ahmad da Ibn Hibban sun rawaito daga Abu Darda, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ma qala'ati shams, yake cewa ma qala'ati shamsu qat, rana bata taɓa fitowa ba face akwai mala'iku a gefenta da suke magana, suna addu'a, kuma kowa yana ji, komai yana ji banda mutum da aljan. Na cewa ayyuhan nas halummu ila rabbikum, ya ku mutane gaba ɗaya ku tafi zuwa ga ubangijinku. Ma qalla wa kafa, abin da Allah ya baku ba shi da yawa, in dai amma ya ishe ku, khairun mimma kathara kathura wa alha, ya fi akan abin da yake da yawa kuma sannan ya zo ya shagalar da ku. Kaga wannan shine talaucin da ake magana. Imam Shafi'i yana cewa umtiri lu'lu'an sama'a sarandi wa fi dhi abara tukurur tibra, ana ma in ishtu lastu u'damu khubzan wa idha mittu lastu u'damu qabra, himmati himmatul muluki wa nafsi nafsu hurrin tara al-madallata kufra, ana ma in qani'tu bil aishi yawman falimadha azuru zaidan wa amra. Yake cewa ya ke saman Sarandib, ki ce za ki zubar da ruwan lu'ulu'u da zinare, ki ga za a je da ni ɗiba. Ku kuma wato rijiyoyi ku dinga amai na ɗanyen gwal, ku ga haddani za a je ɗiba. Ya ce ni wallahi ba inda za ni, na san ana ma ishtu in ishtu lastu udamu khubza, in dai zan rayu na san ba zan rasa gurasar da zan ci ba. Wa idza mittu lastu udamu qabara, na san kuma in yau Allah ya karɓi rayuwata ba za a ce wai an rasa kabarin da za a sa ni saboda talauci. Yace amma fa ba rago ba ne ni, ina nema himmati himmatul muluki, himmata ta nema yadda ka san sarakuna suna ƙoƙarin tsare kima su, nima haka nake. Wa nafsi nafsu hurrin, amma zuciyata irin ta ƴaƴa ce ba ta bayi ba. Taral mazallata kufra, yadda bazan yadda in kafirce ba haka bazan yadda wani ya kaskantar da ni. Ana ma in qani'tu bil aishi yawman, ni in dai har abincin zan samu abin da zai ishe ni yau, to fali ma za a zuru zaidan wa amra, me yasa zan je wajen wani da wani? To kaga yadda ake malamai. Imam Ahmad yana fatan talauci, amma ba irin wancan mummunan talauci ba. Yana cewa babu ra ana cewa yana cewa babu ranar da nake tsintar kaina a cikin farin ciki irin ranar da bani da kuɗi. Amma sai kai tawili ka ce ran da bani da kuɗi da yawa bayan na gama abubuwan da suka zama wajibi a kaina. Shi yasa aka ce ba inda talaka yake yin yadda yake so har yi laifi ma in dai ba saba Allah ya ba a yi man magana ba irin a majalisin Imam Ahmad. Talakawa suna sakewa, amma an ka yadda kana da wadata da yawa sai ga wani gani gani ake maka a wajen su Imam Ahmad. Mu kuma yanzu kishiyar haka ne ko, wanda suka dan fi kuɗi su aka fi riritawa. A'a to kuma yanzu dan Allah ka ririta wanda ba shi da komai za a yi haihuwar guzuma kenan ko ya kwance uwa kwance, haka wani zai ce maka. Allah ya sa mu dace. Magana dai bata ƙare ba, amma lokacin ya ƙare. Tuntuni na ga Malam Sadiq sai harara ta yake ta yi, lokaci ya ƙure. Bari mu bar shi haka, sai mu dajiya sati mai zuwa Allah ya sa muna da rai da lafiya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wannan muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.